Masu sauraro, dangance da al'amuran da suke kaiwa suke komowa a siyasar duniya, a yau muna tare da Baba Bash ‘yan Bash, ɗaya daga cikin masana siyasar diflomasiya ta duniya, wanda ya sharhi tare da fashin baki akan al'amura da suke wakana tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasashen duniya, musamman ma ƙasar China. Masu sauraro, idan ba za ku manta ba dai, a makon da ya gabata ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da gagarumin ƙarin haraji kan ƙasashen duniya 60, kan ƙasashen duniya guda 60, wanda ya jawo durƙushewar kasuwar hannun jari ta duniya da lalata alaƙa tsakanin ƙasar da ƙawayenta. A yanzu haka dai al'amarin ya kai inda ya kai. Baba Bash ‘yan Bash ya yi mana fashin baki akan wannan dambaruwa, inda ya shaidawa al'umma cewar Donald Trump ba shi da wani target, ko kuma mu ce ba shi da wani abin hari da ya wuce ƙasar China, kamar yadda za ku ji irin fashin bakin da ya danganta da wannan al'amari a cikin wani zauren tattaunawa na gidan rediyon Arewa, inda ya batu akan al'amuran da suke kaiwa suke komowa. Fatanmu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar fashin bakin siyasar diflomasiyar duniya ta bakin Baba Bash ‘yan Bash. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Baba shi muka leƙa Amurka, mutumin
Yawa.
Ya ce ya dakatar da wannan ɗumbin haraji da ya sanya waɗannan ƙasashe, wanda ƙasar China, kuma na kwana 90. Ko dakatar tukunna na kwana 90.
Abin nan ne da ake cewa hiatus.
Wai an taɓa yin haka?
Eh, wato ainihin abin da yake bani mamaki yanzu, idan ka duba ai shi Trump, salon yadda yake gabatar da gwamnati, shi ne batun matinsa daidai yake yin ta a nashi yadda yake kallo.
A yadda yake gani.
Yayin da yake gani, saboda idan ka duba shugabannin da suka gabace shi, ai an yi Ronald Reagan. Ko shekaran jiya a cikin shirin mun sa maganar Reagan akan irin abin da yake da alaka da tattabarsa na wannan batun magana kakaba haraji a ƙasashe. Kuma na faɗa a cikin shirin da muka yi da Khadija Abdullahi Yahaya, kamar yadda zan faɗa a yanzu, saboda kila yau wannan sai ciwo a irin wannan batun da muke tattauna. Duk wannan abin da Trump yake yaƙin kwatar kai ne, China ce target ɗinsa, ba waɗannan ƙasashen ba. Ai fakewa ya da guzuma domin ya halbi karsana ko ya halbi karsanoni, tunda suna da yawa a jimlarsu.
Shi yasa da ya dakatar da wannan, ya ce ya ma ƙarawa ita ƙasar China wani abu.
Eh, da Trump yake kallo kuma red scare ne, wato wani abu ne mai tsoratarwa a zuciya a irin tunanin Trump. Kuma tunanin idan ka kalle shi da idon basira, tunani ne ta wani ɓangaren abin da yake tsoro. Ka san gwamnatin Biden ta shiga da wurin jefa Amerika cikin yaƙin da ta goyi da bayan abin da Amerika ta kare da gwamnatin Biden ta zo ƙarshe, ba tare da wani mutum zai iya nuna maka tangibility na kwakwarancin cewa ga irin nasarar da aka samu a dalilin goyon bayan yaƙin Isra'ila da kuma gudunmawar da aka ba Zelensky a Ukraine don ya yaki da Putin. Wannan ya jefa Amerika cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa fiye don ma dai dokin mai baki ya fi gudu. Su sukan ɗan lulluɓa gaskiyar abubuwan da yake faruwa, su yi amfani da propaganda don kada duniya ta gansu a rana. Sai ka nuna a mu economic growth, ci gaban tattalin arzikin ƙasa, GDP ɗinmu na ƙasa, per capita income ɗinmu ya ƙaru da silisi kaza, domin ya nuna wa abokan gogayya tattalin arzikin ƙasa a duniya cewa har yanzu fa farcin su bai kai na Amurka ba. Suna amfani da wannan propaganda din. To kaga idan ka duba shi abin da yake kallo, amma kuma ya yi imani shi Trump ya yarda cewa idan bai ɗauki mataki ba, ya dinga maimaita yar gidan jiya da wanda magajinsa ya yi, wato Joe Biden kenan, to za a wayi gari sai dai duniya ta ji labarin cewa China ta zama zakara a duniyar competition na gasa da ƙarfi na tattalin arzikin ƙasa, to gayyata watsi. Saboda haka to abin da yake gani, duk wani abu da zai ɗauko yanzu, abubuwan da shi Trump yake, abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa da abin da masana suke cewa protectionist tendencies. Wasu abubuwa ne na ƙara tagomashin Amurka saɓanin biyan buƙatar abokan hulɗarta na duniya. Duk abin da yake ɗauko a manufofin ƙara haraji nan domin ya danna China, a imanin da ya cewa idan China ta ci gaba da policy ɗinta, to za a wayi gari yanzu ba kaɗan ya rage idan Amurka ta ɗauke.
Ƙasa a duniya a yanzu da nake gaya maka, to China ce take mai da nata.
Wataƙila ba ma saboda masu sauraron masu fahimta. Yanzu kusan a duniya idan ka kalla duk abu guda ɗaya na kimiyya da fasaha, idan ka ɗaga ɗaya, biyu, uku, wataƙila ka iya cewa guda biyu daga ƙasar China aka yi su.
Ah, to ai
waɗannan abubuwan shi Donald Trump yake magana akan cewa ana ta shigar da irin waɗannan kayayyakin ƙasar Amurka, ana nema a mamaye tattalin arzikinsu, ko kuma me yake nufi da wannan abu?
A to abin da ai ka san shi Trump, kamar yadda abubuwa suke nuna, ai ko masu kai suka kalli history.
Tarihi.
Eh, dama ita China ƙasa ce wadda take da buri. Akwai wani masani, Halford Mackinder, wanda ya yi nazari akan ƙasar China. Wani littafi wanda ya yi masa laƙabi da suna China Power Plus Ambition. Littafin shafi 1000 da wani abu ne, na karance shi a cikin kwana 3 saboda lokacin ba na yau kowa jefa ne. Sai yanzu ne kamar na a sai dai a hankali. So a wani littafi da Mackinder ya rubuta, ya ce mutane ne masu buri, kuma idan suka hau kan gwadaban cimma burinsu babu abin da yake tare su sai ikon Allah. Kuma idan aka riga aka duba, in ka ɗauko fannin kimiyya da fasaha, lokacin da Amerika ta gwada makami na ƙare dangi na farko bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, wanda masanin kimiyya na kirkire-kirkire Robert Oppenheimer ya samar, aka kuma fara nuclear test na Amerika a 1945. Da aka gama, China da mahukuntanta suka ce, a to wannan lamari ba lamari ba ne waɗanda za mu yi sako-sako da shi yau, tun da duniya ta nuna cewa ga Amurka ta fara gwada makamin ƙare dangi, amma ba a yaƙi ba, don ba taɓa gwada shi a yaƙi ba. Wannan Manhattan Project ɗin wanda shi Robert Oppenheimer ya jagoranta, wadda a ƙarƙashin ta ne aka samar da makamin ƙare dangi a Amurka. Bayan an yi a shekara ta 1945, a shekara ta 1947 Rasha ta yi nata, wanda aka samu ɗan sama jannati na farko a ƙarƙashin tsarin nan na ɗan sama jannati wanda ake kira Sputnik 1, wanda Yuri Gagarin aka yi launching ɗinsa a sararin sama. Bayan an yi wannan, shekara ta 1952 Burtaniya ta ƙirƙiri nata. Bayan an yi wannan, a shekara ta 1960 Faransa ta ƙirƙiri nata. Bayan an yi wannan, a shekara ta 1964 China ta ce ga mu nan mun danno.
Ita ma ta shiga fagen.
Ita ma ta shiga fagen. To duk wani nau'i na technology, duk wani nau'i na missile, kama ga ICBMs ɗin ne da ake faɗa, da duk wani nau'i na makami na technology na kimiyya, babu wanda China bata mallaka ba. Daga nan kuma sai suka shiga hidima ta gina tattalin arzikin ƙasa domin kare waɗancan muradu da irin ci gaban da aka samu a wancan shekaru. Su ma suka kalli buƙatar da ke akwai su shigo cikin zauren gogayyar jari hujja na ƙasashen yammacin duniya. Kasan ita ce take da uniqueness, wani abu na daban ta wajen hana tafiyar da gwamnati. Ƙasa ɗaya ce wadda ake cewa one country two systems. Kaga ta wani fannin suna amfani da mulki irin na gurguzu, wanda har gobe duk da faɗuwar ƙasashen communist da yawa a duniya da faɗuwar rusashen tarayyar Soviet, to communism gurguzu bai karye ba a ƙasar China. Amma ta wani fannin sai suka yi wata dabara, suka ce in muna so mu gane kitimarmara ta yadda za a yi gogayya da mu, duniya ta tafi tare da mu, a yi tafiyar tare da mu, to sai mun fito da tsari da ya kama da irin wanda yammacin duniya suke amfani da shi. Pure capitalism China take amfani da shi, ta iya jari hujja ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wanda da ta bi tsohon tsari irin na communist ɗin, wanda wasu ƙasashen da suke cikin tsari irin na gurguzu yanzu ma sun zama tarihin ba a tunawa da su. To da ita ma China ta bata rufi. To kaga idan ka dubi sirar su da abin da Mackinder ya faɗa a cikin rubuce-rubucen da ya ce mutane ne masu buri, kuma in sun sa abu a gaban su sai sun kai ƙarshe, sun ga abin da ya ture buzu naɗi. To dole ne ka kalli abin. Amma magana ta muhallin shahid a nan, yaƙi da Trump yake a duniya da magana ƙare-ƙaren haraji, magana ita ce China ce a gaban shi, ba wata ƙasa ba.
To wannan kenan. Masu sauraro, fashin bakin siyasar duniya kuka saurara ta bakin Baba Bash ‘yan Bash, ɗaya daga cikin masana siyasa Ta Afirka da ma duniya baki ɗaya, wanda ya fashin baki akan al'amura da suke kaiwa suke komowa, musamman ma akan ƙasar alaƙar ƙasar Amurka da kuma ƙasar China, tun bayan da Donald Trump ya bayyana sanar da gagarumin ƙarin haraji kan ƙasashen duniya 60, wanda ya jawo durƙushewar kasuwar hannun jari ta duniya da lalata alaƙa tsakanin ƙasar da ƙawayenta, ƙasar Amurka da ƙawayenta takwarorinta wanda suke gogayya wajen kasuwanci, inda Baba Bash 'yan Bash ɗin ya bayyana wa al'umma dukkan turka-turka da kuma faɗi tashin da Donald Trump yake yi ba shi da wani hari da ya wuce ƙasar China. Wannan shine muradinsa, kamar yadda dai ya bayyana a cikin wannan fashin baki da muka kawo muku. To masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da Hausar Mu TV, domin za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan fashin baki domin wayar da kan al'umma da kuma faɗakar da al'umma inda aka dosa da kuma inda ake kai a tsakanin diflomasiyar duniya. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.